Bayan na yi wannan role ɗin na Timo a Daɗin Kowa, da dama sun ɗauka ba musulmi ba ne ni. Nan ba zan manta ba, na taɓa zuwa wani unguwa, so sai muka zo za a yi sallan magariba, sai kasance ni na ja sallah. Muna idar da sallah sai na ji kawai wani mutum daga gefe ya ce, "Kai, to ai duk aikin banza kuka yi, wa yake bin arni sallah?" Zancen gurɓata tarbiyya, ba ma gurɓata tarbiyyar kowa.
Ni na dama
Lokacin da
kamar Ni a matsayina na tsoho ni
Ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Da farko dai suna na Ɗanjuma Salisu, wanda aka fi sani da Ɗanjuma FKD, saboda da dama sun fi gane haka.
Ni wasu kuma sun san ka da wani suna.
Eh, akwai character name, wani fim da muke yi na Arewa 24, wato Daɗin Kowa, wanda ake kirana da suna Timo.
Na waye Timo?
Timo mutum ne kaman ka. Wani ɗan inyamuri ne.
Eh, a Daɗin Kowa.
A Daɗin Kowa da yake harkar aski, kuma dai da tafiya ta yi tafiya, ashe fakewa yake yi da askin. Ƙarshe dai aka gano cewa shi ma ɗan
Ya aka yi?
Menene wannan mutum yana gaya miki?
A'a, ya sake ne kawai a Adaidaita Sahu, na ɗauki kuɗin shi na bashi, shikenan kuma wani abun sai shiga tsakanina da shi.
Yawwa.
Eh, to amma me tarihin Ɗanjuma Salisu?
To, ni haifaffen Kano ne ni. Na yi primary a Kano, na yi secondary ɗina a Kano, na yi high institution a Kano, na yi primary school Magon Model Primary School, na zo na yi Army Day, daga nan kuma na koma management inda na yi business admin.
To ya kai aka tsinci kai a masana'antar Kannywood?
Eh to, na daɗe daman ina sha'awan harkar faɗakarwa da kuma harka ta nishaɗantarwa and all that. Allah cikin ikonsa ana nan ana yi dai, Allah ya haɗa ni da marigayi Ahmad S. Nuhu. Daga nan ana ɗan tafiya dai. In fact, harkar Kannywood ma entirely da rawa na fara. Dan mu ne da 'yan background dancers, ta inda muka haɗu kenan da Ali Nuhu, mai gidana kenan. Sai muka haɗu kuma da shi kansa Ahmad S. Nuhu a time ɗin. Sai kasance duk ayyukan da za su yi, mu ne kan gaba a harkar rawa. To sannan a hankali tafiya ta yi tafiya, aka dinga ɗan samun scene biyu, scene ɗaya. Sai na ga to maimakon in tsaya a kan cewa acting dole sai acting zan yi, kuma shi acting ɗin nan ba wai ko da yaushe yake zuwa ba. Me zai hana in koyi wani abu da ya shafi masana'antar wanda ko da babu acting ɗin za ka yi shi? Ta nan ne na fara koyon harkar lighting, wanda na zo daga baya na zo na dinga lightning sosai a fina-finai da dama. Za ka je lighting a fim kuma still kana da character a fim ɗin. Sai ya zama kaman mutum yana cin tudu biyu, ka je aikin lightning kuma wani role ya faɗo an ce ka yi. So a haka dai aka dinga tafiya kawo yanzu. Alhamdulillahi, mun raini matasa wanda su ma yanzu haka suna riƙe da kambun harkar lightning a Kannywood, wanda ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Saboda a rayuwa yana duk wani abu da za ka yi, yau aka ce wasu wannan aikin nan da kake yi su ma yanzu shi suka riƙa as harkar neman abincinsu, to kai ai taka ta yi kyau.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Bayan Daɗin Kowa, wane fim ne kuma ka fito a ciki?
Gaskiya na fito a fina-finai da dama. Akwai Adamsi, ko yanzu ma akwai wannan series ɗin da muke yi na Abale, wato Sanda. Ina ciki, ina cikin Alaƙa series ɗin yanzu na yanzu da ake yi kenan. Sannan a baya, kamar yadda na gaya maka, na yi Adamsi, Sarauta. Fina-finan dai gaskiya suna da yawa, wasu ma gaskiya na manta sunayensu.
Wane ƙalubale ka fuskanta a rayuwarka ta Kannywood?
Ka san dole a rayuwa duk abin da ka zo a sabo dole za ka fuskanci ƙalubale daban-daban. Wani abun kai kana ganin ka yi shi daidai, a ce maka ba daidai ba ko a hantare ka and all that. Duk dai an fuskanci irin waɗannan a masana'antar. Amma Alhamdulillahi, tunda har ta kai ta kawo tun kana yaro a masana'antar ka zo har kai ma kana iya sa kuɗinka ka yi naka producing ɗin, ai ka ga ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya.
Wai misali ka fuskanci ƙalubale ko a gida ko wani abu haka lokacin farawa?
To, a lokacin dai gaskiya, mahaifiyata marigayiya, Allah ya jiƙanta da rahama, a lokacin tana yawan ce min wai a harkar fim ɗin nan da ake me ake samu? Na ce kawai ni tunda na zaɓe shi kawai in dai har kin yarda a mun addu'a, a bi ni da addu'a. To tun ba ta so dai har ya kasance dai daga baya ta zo ta bani amanna akan, ta ba da amanna akan in je in yi in sha Allahu in dai da sa'a a ciki ina tattare da shi. To kuma Alhamdulillahi daidai gwargwado dai ba laifi. An samu yanda ake so ko da ba can can ba.
Ya aka yi ka samu shiga cikin shirin Daɗin Kowa?
Eh, shirin Daɗin Kowa, I could remember ina zaune, akwai wani marubuci Naziru Adam Sali ya kira ni. Ok, mun haɗu da shi ne a ofis ɗin wani Yakubu editor, sai yake tambaya ta zan iya aiki, ina da time ɗin da zan iya aiki mai dogon zango kuma za a buƙace ni a ko da yaushe za a same ni. Sai na ce masa why not? To sai ya ce min ok, akwai wani gidan talabijin da za a buɗe Arewa 24. Dan haka ya kwatanta min gurin, ya ce in je in samu, ya tura ni gurin wani. Ya ce kawai in na je in ce shi ne ya turo ni. Allah cikin ikonsa na je na same shi, na ce to wane shi ya turo ni gurinka? Ya ce to ai ya mun bayani kafin ma na je ya riga ya mun bayani. So ran da za a yi aikin aka ce mun to Inyamuri so ake ma gaba ɗaya in juya harshe na, harshe ake buƙata na Inyamuranci, Inyamurin da ya zauna da Hausawa and all that. Na ce to bari mu gwada to mu gani. To Allah cikin ikonsa muka yi kuma aka ga cewa eh hakan ya dace da abin da suke nema, muka ɗora.
Hey, good Samaritan. Naziru,
Eh?
You don dey mad?
How?
Yaya ne zaka donating blood? Who send you?
Ana ma maganin yarinya ba lafiya, jininta ya matching da nawa, kuma na je ina hospital din na taimaka musu. Ba su da ko kuɗin sayan jinin, suna da ko kuɗi ne balle ka ce wani magana.
Hey, wait. Eh, kai as you go donate blood, menene ya same ka kuma?
Lokacin da
Wa za ka ɗauka?
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa.
Wani scene ne ya fi ko ka fi so a cikin wanda ka yi a Daɗin Kowa?
Eh to, akwai wani scene da yaran nan suka zo suka zuba min su Badaru da su Wizi suka zo suka zuba min gishiri a cikin jan ɗina, a tankin janareto na, wanda hakan ya nemi ya zama rigima tsakanina da su. Suka zo kuma daga baya ƙofar gida Suka zo wai sun zo za su yi attacking ɗina. Na gansu ga su 'yan dugui-dugui a gabana, amma kawai dai bayan da zan yi tunda harka ce ta fim, da ni na san haka kurin ba wai fim ba, ba su isa su tunkare ni ba. Amma suka zo, Wizi ya zo ya samun wani ɗan wuƙa haka a nan wuyana, wai ya yi attacking ɗina. Haka dai na ɗaga hannu ina ta karkarwa. Wanda ni dai na yi imani ga Allah, in dai banda dai aikin nan ake yi a lokacin ma sai da na ji wani abu. Kawai bayan da zan yi ne, dan na san in na masa hambara ɗaya wallahi sai dai a nemo shi.
Wato kai senior man ne.
To kuma.
Akwai wata jaruma da kuka taka rawa a wannan shiri tare da ita a gidan Haijin. Har an nuna cewa kuna soyayya. Wai ya alaƙa take tsakaninku da ita a bayan fage?
Mutunci. Mutunci ne. Daman ban taɓa sanin ta ba sai a lokacin da za mu yi Daɗin Kowa. Kuma sai aka zo aka haɗa ni da ita as budurwata. Sai ya zama kawai ana mutunci. Idan bayan an gama shooting ko bana nan, tana da namba na, ina da namba, za a kira juna a gaisa. Har ma aiki ya dinga haɗa mu kuma a wani gurin. So duk inda aka gan mu tare, wasu ma da dama sun yi tunanin wai a ko muna soyayya ne a oh, babu wannan. Ina da wacce nake so kuma kusan ita ce ma matata yanzu.
A wancan lokacin ya kai da ita?
Ya zan yi da ita kuwa?
Ita matarka ta fahimci cewa wannan fim ne ko kun samu saɓani?
Eh, to lokacin ma ba mu yi aure ba tukunna. Da kuma matata tana da fahimta, ta san harka, ta san harkar da nake kafin ta aure ni. So ta san harkar mu harka ne wanda dole akwai lokacin da dole sai ka yi aiki tare da mata a kusa da kai. So kawai dai zuciyarka, ka tsaftace zuciyarka shine.
A wasu na tambayar cewa wai wane rawa da ka taka a matsayinka na ɗan ƙabilar Igbo a Daɗin Kowa. Shin kana da wata alaƙa ne da su Igbo ɗin ko kawai a fim ɗin ne?
Eh, ina da abokanai. Kusan ma dai mafi yawancin akasarin abokanai na ba Hausawa ne.
Amma misali kai kana da alaƙa ta jini da Igbo ɗin, wasu na cewa dama kai ma Igbo ne.
A ni ba Igbo ba ne. Ni ba Igbo ba ne. Ina da alaƙa dai, ana dai mutunci dai da su.
Ga wata nan ta ce wai a tambaye ka wai ɗan wane gari ne?
Ni? Ɗan wane gari ne?
Eh, wai ƙauyenku.
Ni ɗan Kogi State ne.
Sanadin shirin Daɗin Kowa, wane nasarori ka samu?
Eh, kaga shi one advantage da shirin Daɗin Kowa shine mutane irin mutanen da baka taɓa expecting cewa suna ma da lokacin da za su kalli fim ba, suna kallon Daɗin Kowa. Kuma bayan na yi wannan role ɗin na Timo a Daɗin Kowa, da dama sun ɗauka ba musulmi ba ne ni. Nan ba zan manta ba, na taɓa zuwa wani unguwa, so sai muka zo za a yi sallar magariba, sai kasance ni na ja sallah. Muna idar da sallah sai na ji kawai wani mutum daga gefe ya ce, "Kai, to ai duk aikin banza kuka yi, wa yake bin arni sallah? Ta ya ma ya iya sallah?" Ya ce, "A baba, musulmi ne fa." Ce, "Au, kana jin Hausa dama?" Ce, "A musulmi ne." Kawai abin da ka gani a can character ne na wani ake so ka yi. Don haka ka san at times wasu da dama in suna kallon fim su kawai gaske suke gani. Dan ina da mutane da dama a kusan in ce fans ne. In suka gama an yi min wani abu na cin mutunci a fim, to fa sai su nemi su kulla gaba da mutum. Suna ganin ai kawai fim ɗin da suke gani su gaske ne a gurinsu. So wasu dole sai ana ɗan fahimtar da su hakan su san cewa shi fa shiri shiri ne, ba gaske ba ne. To haka dai na ɗan fahimtar da wannan tsohon a ranar, na ce masa to ni har tambayarsa ma daga baya ne na ce, "Wai daman kana da lokacin da za ka kalli fim?" Ya ce, "A ai mu muna tare da Arewa 24 a koda yaushe, muna kallon shirye-shiryensu, ai a nan na fara ganin ka." To sunana Ɗanjuma, ba wai Timo ba. Timo a Daɗin Kowa ne, amma asalin sunana Ɗanjuma kuma musulmi ne ni.
Ina sallah.
Me za ka ce ga waɗanda suke kallon kamar wai ku 'yan masana'antar Kannywood kuna taka muhimmiyar rawa wajen gurɓata tarbiyya?
To, kowa da nashi fahimtar. Saboda ni na san inda a ce alal misali muna ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Ka san kai yanzu ɗan kallo ne. So kallon da kake min daban, kallon da wani yake min daban. Definitely wani yana min kallon ɗan iska, wani kuma mutumin arziki yake. So duk ba zai yiwu a ce kowa duk ya so ka ba 100%. Dole maybe ko a yi 50-50 ko kuma a yi 60-40. Zancen gurɓata tarbiyya, ba ma gurɓata tarbiyyar kowa.
Wane saƙo za ka faɗa wa masoyanka?
Ina wa kowa fatan alkhairi, ina wa masoyana kuma fatan alkhairi.